Da aka tambayi Ayatullahi Arifi, aka ce mishi, to yanzu gashi an kashe Sayyid Khamenei, yanzu kowace irin fansa kuke gani za ku iya ɗauka? Wace irin kisa za a iya ma Netanyahu ko shi ko Trump? Ya ce ai su ba kashe su suke so su yi ba, kamun kaza kuku za mu musu, da hannu muke so mu kama su. Ka ji shaja'a kenan. Eh, mu ba kashe su zamu ba, da hannu muke so mu kamo su, kuma Allah ne mai iko akan haka. Muna kuma sa rai, muna kuma da yaƙinin Allah zai ba mu nasarar yin haka. Shaja'a kenan, sulbatan, shaja'atan, jur'a, haka ake so ai zamana a mumini na da shi. To Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan a zargin kai da kuma yadda ɗan adam ke tunanin ba zai mutu ba, burin duniya ne. Ita kuma duniya dama in dai ka karkata ga duniya, to akwai abubuwa da yawa sai ka haƙura da su in dai ka karkata ga duniya. Saboda ala innama duniya kaman zil rakiban anama ashiyan summa fi subhi rahilu. Ita duniya kaman masauki ne na baƙo, kuma baƙon ma na bukka, bukkan ma a daji. Kana nufin zuwa wani babban gari, sai motar ka ta yi zafi, sai ka tsaya a gurin, ka rasa yadda za ka yi ta huce. Aka ce ai gasket ya ƙone kaza, sai aka ɗan tura motar, sai ka ga ga wani ɗan tanti na 'yan sanda ko na sojoji, ka ce da Allah su taimake ka za kwana. Ka ba komai, da Allah zo kai zaman ka, ba komai. Kana da 'yan kuɗi, ka aika aka siyo muku biredi, aka siyo kaza, aka siyo kaza, ko ka sha shayi, ko kai kaza, ko kai kaza, ai.
Tambaya guda biyu kafin na wuce wannan gabar. Me yasa a wannan zamanin in dai za a ga an kama mutum, an je an ɗaure shi ko ana tuhumarsa, sai ɗan arewa ne? Kuma ɗan arewan ma sai wanda ya zama cewa baya tare da gwamnati. Kuma ɗan arewan da bai tare da gwamnati shi ya fito yana faɗa da gwamnati. Amma mu sai a mana wayo, sai a ce ai duk ɓarayi ne. To tambaya, a kudu ba ɓarawo? A wanda suka yi mulki a kudu ba ɓarayi? Me yasa ba a kama su? A waɗanda suke a cikin gwamnati ba ɓarayi? Me yasa ba za a kama su ba? Shin musulunci da dokar Najeriya sun yarda da abin da ake kira selective abin nan justice, a zaɓi wani a ce yayi laifi, wani a ce bai laifi ba? A sai dai a yi adalci. To da haka waɗannan shugabannin da za su yi gwagwarmaya da kuke ganin ana kama su, irin ma Nasiru irin Rufai, irin su Malami, irin su waye, to duk shugabanninmu yadda waɗannan suke su ma haka suke. Amma su sun zo suna faɗa don kanmu. To kar mu ce waɗannan suna da laifi, mun san suna da laifi, amma a zo a yi faɗa, na ce a yi faɗa, a zo a yi siyasar da za a kwato mana 'yanci, a daina kashe mana mutane. Yanzu Allah za ku yadda a kudu yau a kashe musu mutum 50, gobe a kashe musu mutum 100, jibi a kashe 200, kana ganin cewa za su haƙura? To mu me yasa za mu haƙura? Me yasa ba za mu yi abin da ya kamata ba? Kamata ya kowa ya samo ƙuri'a lafiyayya. Duk wanda ya jefa mu a cikin bala'i ya gane wannan ƙuri'a tana da amfani a gurin mu, sai mun kayar da shi. ‘Ya'yan uwa, lalle mu gane cewa muna cikin hatsari. Mu dage da addu'a, wallahi muna cikin hatsari. Idan wannan rayuwar ta tafi a haka, kai kana cikin gari kana ganin cewa wannan bala'in bai zo gurinka ba, wallahi hankali zai zo gurinka. Tun muna jin sa a Sokoto da Zamfara, sai gashi a Tsanyawa, sai gashi a Bagwai, sai gashi a Shanono. Wa ya gaya ma cewa wata rana ba zai zo Dawakin Tofa ba, ba zai je Ɗanbatta ba? Wa ya gaya ma cewa wata ba zai zo Ungogo ba? Wa ya gaya ma cewa wata ba zai zo Nasara ba? In dai mu ɗauki matakin da ya kamata ba. Saboda mu musulmi ne, sai a kashe wanda ya ga dama, aka ga dama, a cutar da wanda ya ga dama. Lalle ya kamata mu ɗauki izina. Ya ƴan uwa, lalle shugabanni ya kamata sani mutane suna kallon su, kuma Allah ma yana sama yana kallon su. Lalle wajibin su shine ya zanto cewa su kare al'umma, kar su bar su a matsayin karan bara ga mutanen da suke mujrimai ne su. Ya ƴan uwa, muna tunatar da shugabanni hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzo Allah ya ce ma min ra'in, babu wani shugaba, yastar'i Allahu ra'iyya, da Allah zai bashi shugabanci, ba wani shugaba da Allah zai bashi shugabanci.
Tofa wani ce wasiƙar taron dangin da ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen Laraba suka haɗe suka tura ƙasar Iran akan rufe Strait of Hormuz. Na haka ku zo mu je cikin ta tare da ku. Na farko suka iya da Joint Statement on Strait of Hormuz, ma'ana haɗaɗɗiyar magana akan rufe Strait of Hormuz. Suka ce wannan magana fa ta fito daga bakin waɗannan ƙasashen. Akwai UAE, UK, France, Germany, Italy, Netherlands, Japan, Canada, North Korea, New Zealand, Denmark, Latvia, Estonia, Finland, Romania, Bahrain, Lithuania, Australia akan Strait of Hormuz. Ku tsaye karanta sunan ƙasashen dai, ba sai na karanta muku duka ba.
Suka ce mun yi Allah wadai da hararen da ƙasar Iran take kai wa tankoki, ko in ce jiragen ruwanmu na tafiye-tafiye a harabar Gulf, musamman ma jiragen ruwan da ba su ɗauki mataki ba kamin komai ba suna tafiya. Sannan kuma mun yi Allah wadai da rufe Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi. Suka ce muna cikin alhini fa akan yadda wannan yaƙin yake ƙara girmama, yake ƙara haɓaka. Da haka muna kira da ƙasar Iran fa da su maza maza fa su ajiye makaman yaƙi, makamai masu linzami, duk wani makaman su fa su ajiye. Sannan kuma duk wani yunkuri da suke yi fa na toshe Strait of Hormuz, na hana jiragen kasuwanci na ruwa wucewa, da su daina wannan hanawar, sannan kuma su bi dokar United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka ce freedom of navigation is a fundamental principle of international, wato zirga-zirga tsakanin ƙasashe fa na ɗaya daga cikin foundation, ko in ce doka mafi girma, ko in ce a mafi da muhimmanci a cikin international law. Suka ce toshe Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta fa yana shafar kowa a duk duniya, a duk inda yake, ga wanda yake da damu da yaƙin da wanda bai damu da yaƙin ba fa, yanzu abin ya shafe shi. Suka ce a dokar United Nations ta nan fa, wannan hanyar toshe Strait of Hormuz ta fa ya saba dokar international shipping. Suka ce don muke amfani da dama mu gargaɗi ƙasar Iran da cewa fa kada su kuskura su ƙara attacking, ko in ce su ƙara kai wa wani jirgin ruwa na farar hula hari. Kuma idan mun kwanta ba, ƙasashen da suka fara amfani da man da ke cikin reserve ɗin su fa suka ce suna sanar da wannan. Sannan wannan ƙasashe fa suka ci alwashi da cewa fa za su taimaka duk ƙasashen da suka shafi wannan abin ya shafe su, ma'ana na rufe Strait of Hormuz din ya shafa. A can ƙasa suka ce fa kowace ƙasa a duniya tana amfanuwa da hanyar sufuri ta jirgin ruwa. Naka muna kira da kowace ƙasa fa da ta respecting din international law, wato dokar ƙasa da ƙasa. To ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku akan wannan doka? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.